من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Babban malamin mu Sheikh Ismail Idris da malamin su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Jagorori da suka yi saran daji a wannan ƙasa da ƙasashen Afirka, Sheikh Usman bin Fodiyo da Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka gafarta musu, Allah sa sun huta. Muna addu'a ga shugaban malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Hajingir da shi da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, shugabanni da 'yan agaji. Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka zauna da wannan ƙasashe namu na musulmi lafiya, wannan ƙasa tamu lafiya. To jama'ar musulmi, a yau darasin da yake wurinmu ko kuma darasin da muke so mu gabatar da ikon Allah shine yin azumi da kuma alaƙarsa na tarihi da alaƙarsa na wato dangantakarsa da littafai. Azumi dai, kamar yadda kalmarsa ta nuna, yana nufin kamewa ko kuma yana nufin yin shuru. Alƙur'ani ya ba mu wata kalma daga Nana Maryam salam da cewa inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ni na yi bakance ga mai rahama na kamewa, ba zan yi magana da na wani mutum ba ko kuma wani namiji. Da wannan malamai suke cewa in an ce azumi ana nufin kamewa, amma a shari'a abin da ake nufi da azumi shine kamewa da ci da sha da saduwa na mace da namiji, wato ma'aurata, tun daga lokacin da wato alfijir ya fito na gaskiya har zuwa faduwar rana. Wannan shine ake kira azumi a takaicen takaitawa. To in mun ce azumi a wannan wuri, sai mu duba kuma yaya tarihinsa yake. Tarihinsa yana da tsayi ƙwarai. Na farko, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an ce bayan an sauke shi, ma'ana bayan Allah tsere da shi daga wannan dufana da ya sauka a Judai, watan Ramadan ya zo ya yi azumi. Don haka shi ne farkon da ya fara yin azumi. Har yanzu malamai sun ce Annabi Musa Ya yi azumi har wajen tsawon kwana 40. Sannan kamar da muka bayanin, aka ce masu rubuta tarihi sun ce duk wani addini da aka saukar daga sama, to an rubuta masa yin azumi. Wasu malamai kuma suka ƙara cewa bayan wannan ma, hatta masu bauta zamanin irin Rumawa da Misrawa, su ma duk da addininsu ba na Musulunci ba ne, ba kuma na sama ba ne, amma a cikinsa akwai yin azumi. To don haka shi azumi yana da wata miza, wato wata irin ƙaƙƙarfan dangantaka da duk wani wanda yake addini, musamman ma wanda Allah ya ba su addini kuma suke da littafi, alaƙarsu da Ubangiji mahalicci. Bisa wannan sai mu duba yadda nassin Alƙur'ani ya faɗa a cikin Suratul Baƙara ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya ga dokokin Allah, kutiba alaikum siyam, an rubuta, ma'ana an wajabta a kanku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, a wade yadda an ka rubuta shi ko aka wajabta shi ga waɗanda a kafinku. Wannan sashi na ɗaya kenan, wajabcin yin azumin. Sannan to fa'idar azumin fa, la'allakum tattaku. Abin da yake cikin azumin, asirin da yake cikinsa shine hakan zai sa ku ji tsoron Allah. To babu wani bawa wanda yake mai imani abin da yake fafutuka irin ya samu takwa. Mece ce takwa? Shine an taj'ala bainaka wa baina azaballahi wiqaya, shine ka sanya tsakaninka da azabar Allah shamaki ko katanga. To hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ce a saumu junna, shi azumi da kake ganinsa junnatu, wato garkuwa ne. To kaga wiƙaya ɗin ta tabbata kenan, wato garkuwa ce kenan. Don haka azumi ɗin sai samu abin da ke masa specification, wato yadda aka ware masa wani wata saboda gwaninta ta Ubangiji, sai ya zo a watan tara. Shi ne Ubangiji ambata. Malamai masu bin tarihi suka ce kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Larabawa sun sha kiran watan Ramadan da wani suna, sukan ce masa anak ko tata. To sai suka yi tunani shekara 200 kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce ya kamata in za mu yi sunan watanni mu bi da yanayi. In za mu yi wato sanya wata, to mu bi su da yanayi. Kamar yaya? Na farko, in mun ce Muharram, to mu ce lokacin da aka haramta yaƙi. Amma in mun ce Safar, to wurin da ba a yaƙi, ba a komai, sifili, ba komai. In mun ce Rabiul Awwal, to muna nufin yanayi na albarka da yanayi na gyara da yanayi na gini da yanayi na alheri. Shine kashin farko na ɗaya. Rabi'u Thani shine na albarka da kuma yadda ake ci gaba da gini. Har wasu malamai masu tarihi suka ce abin da sa ma gwanintar Ubangiji ya sa aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tunda an ce lokacin da ake gini ne ko kuma ake samun albarka, sai sunan Annabi ya zo a cikin watan Rabi ɗin, Rabiul Awwal. Amma Jumada Al'ula shine an yi ruwa, da aka yi ruwan sai aka waye gari ruwan har ya sa wuri ya daskare, shi yasa aka ce jamada. Da aka zo aka yi wata na biyu, sai aka ga ruwan ya sake daskare, sai aka ce to Jumada a thaniya. To tun da ruwa ya samu, a gabansa me za a samu? Shine Rajab, alkhairi da albarka. In ka ji Balarabe ya ce Rajab, wato abu mai albarka kenan. To bayan shi fa sai aka ce Sha'aban. Abin da za ka sa masa Sha'aban, lita sha'abil qabila, saboda lokacin ne Larabawa suke karkasuwa da rabuwa don fita nema. To in an yi fa, to lokacin kuma garjin rana ya zo, shine aka sa watan Ramadan, shekara 200 kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to tunda yanzu wannan wurin rana ne, to mu kira sunan watan watan garjin rana, shi ne ma'anar Ramadan. To gashi watan tara ne, to sai watan 10 fa, Shawwal. Me yasa aka sa masa Shawwal? Sai malamai suka ce abin da aka sa masa Shawwal shine saboda raƙuma a lokacin ake tada su ko kuma ake kwantar da su, ake sunkuyar da su, ake ajiye su wuri guda, saboda an je inda aka je an dawo, to sannan ana ajiye su. Wasu suna ce a'a, lokacin ake shala ɗin daga bugun bulala ne su tashi, za ka ake ce masa Shawwal, yawan yin abun. Zulqada don zama a gida, Zulhajji don yin aikin hajji. To wannan malamai suka ce shine ya kawo dalilin da ya sa aka yi wa watanni suna da yanayi. Misali na biyu, salatu zuhur. Kaga azahar ai ba a yinta sai rana ta bar tsakiya ta koma bayan mutum. La'asar fa sai yanayi ya canja. Magrib fa sai rana ta faɗi. Isha fa sai wuri ya yi duhu.
Asuba fa sai gari ya waye. To wa'annan shi yasa in ka samu Alƙur'ani sai ka ce wal fajr, wani ce was subh. Irin wa'annan su ne suka sa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce: shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Alƙur'ani mai girma yana nuna wata mai alfarma. To malamai masu darasi, in ka duba hadisin Abu Huraira, kamar da malamai na tafsir suka ambata da malamai masu rubutun tarihi suka ce na farko dai da aka ce shaharu Ramadan, sanannen watan nan, sanannen nan, sananne. Me yasa ya sanu? Shine zamanin Annabi Ibrahim, suhuf nasa, wasu malamai sun ce ranar 1 ga wata aka saukar masa da shi, wasu suka ce a 3 ne ga wata. Amma suhufu Musa, malamai suka ce kamar Taureta, an saukar ne a cikin watan nan na Ramadan ɗin, yana 6 gare shi. Sannan Zabura, wanda manya da muna ji suna cewa Zabura ta Dauda mai kulake, wato ita yawanci duk wa'azuzzuka ne a cikinta, an saukar da ita wajen 18 ga wata na Ramadan. Sannan Injila an saukar da ita wajen 13 ga wata. Sannan Alƙur'ani ya sauka, Allah ya fara saukar da shi 24 ga watan Ramadan. Don haka shi sa ake ce shaharun Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan nan sanannen nan wanda Allah ya saukar da littattafai daga sama, wanda shi ne kuma aka saukar da Alƙur'ani shi ma a cikinsa. To me yake yi? Hudan linnas, shirya ne ga mutane. Wa bayyana miyal huda, kuma bayani ne daga shirya, wal furqan, da kuma bayyana tsantsar gaskiya da yadda take da kuma ƙarya a san inda take. To a nan jama'a shine za mu fahimci in muka ɗau tarihin, muna so don musan alaƙar yin azumin watan Ramadan da azuminsa, alaƙar Ramadan watan da yin azumi don Ramadan. A nan alaƙa dai ta farko shine duk littattafai na shirya a cikin watan Allah saukar da su. Na biyu, gabatar da yin wani aiki shine azumi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi. A malamai da suke cewa ya yi 9, sai na Abubakar ya yi 11, ya yi 11. Ma'ana shekara ta biyu cikin watan Sha'aban, a cikinsa wasu suna ce 15 Gare shi aka saukar da hukuncin yin azumi. Wannan kuma yasa aka rubuta yaƙi na Badar. An tafi yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga mutane sun taru akan wani dattijo, an lulluɓe shi, yana fama da haki da galabaita. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kasance birri wa Ubangiji ba a yi azumi a halin tafiya. Don haka a nan sai ya zama duk da la'asar ta kusa, wasu malamai suka ce la'asar ta yi, amma annabi ya ce a kawo ruwa ya sha, don kowa ya sha ruwa. Saboda me? Nan kuma ana ba mu bayanin hukuncin mai tafiya. In tafiya ta kama mutum, ya zai yi da azumi? To wannan shine mataki na gaba. To bayan haka, jama'ar musulmi, na ɗau wannan lokaci ne don in gaya mana alaƙar azumi da alaƙarsa da rayuwarmu da littattafai da Allah ya saukar mana har aka kawo Alƙur'ani mai girma. Ta amma duk da haka bai hana mu sake jan hankali, kasancewar lokacin nan ya karatu, sannan kuma bayanai da ake nuna mana na alherin azumin nan, to abu ne mai muhimmanci ga duk wanda yake da zarafi da hali ya yi ƙoƙari ya taimaka wa 'yan uwa, ya taimaka wa maƙota, ya taimaka wa makusanta. An rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko kahin mu taho inda za mu yi maganan falala azumi, amma dai nassin hadisi ya nuna a tsakar sarari cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza ja'a Ramadan, in watan azumin Ramadan ya zo, sufidat ashayaɗi wa mararatul jan. In azumi ya shigo ranar farko, sai a kama, sai a yi lockdown. Ashe lockdown tuntuni tana nan, sai dai ba a mutane ake ba, aljanu ake yi, sai a rufe su rub. Ta Allah sa mu a buɗe mutum da dama aljanu ake yi ba. Wa gulikat abwabun niran, sai a rufe ƙofar wuta. Kaga har yanzu duk inda kaga an yi lockdown masifa ce. Dan yau shekara 1441 muka samu lockdown a cikin nasin hadisin ma'aiki, amma ba a yi wa kowa daga aljanu sai wuta jahannama. Mafutat ababul janna, sai a buɗe ƙofofin aljanna. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce, sai Allah ya ce, ya bagil khair, ya mai sanyin alheri, matso. Ya bagil shar, ya mai yin ta'adi, ka bari, ka takaita. To ina fata Allah sa a buɗe mana wannan wuri, Allah ka sa a yaye mana wannan al'amari, Allah ya sa a fahimci musulunci ya san wannan abin tuni, amma ga waɗanda ake yi wa. Mu kuma da abu ya shafe mu na jarraba, Allah ka kawar, Allah ka kawar. Don haka a taimaka. Ruwa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin nassi cewa man afṭara sa'iman, wanda duk ya ciyar da mai azumi ɗaya tak, to sai Allah gafarta masa zunubinsa. Muna fata Allah mana gafara, Allah shi mana gudunmuwa.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.